Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, here we go. Ta tabbata ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Ferran Torres, ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta rabu da ɗan wasa Ferran Torres, yanzu za ta mai da hankalinta akan ta kammala ɗaukan ɗan wasa Rodri, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta kammala mishi rajistar La Liga. To jama'a, idan wannan shine farkon shigowanka shafi na na YouTube, to dan Allah ina roƙonka da ka danna mun alamar subscribing da alamar liking da alamar ƙararrawa. Here we go. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Ferran Torres, wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 50 akan ɗan wasa Ferran Torres ta biya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasa Ferran Torres dai kwantiragin shekara ɗaya rage mishi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta shigo neman shi tana ƙoƙarin sabunta kwantiragin shi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bisani kuma sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta zo ta ɗauke mata ɗan wasa akan kuɗi kimanin euro miliyan 50. A gobe idan Allah ya kai mu, ana sa ran ɗan wasa Ferran Torres zai tafi birnin Paris domin ya je gwajin lafiya, ya rattaba hannu. Ban san har na tsawon shekaru ta 2000 da ina tunanin ta 2031 ne zai rattaba mata hannu ya zama cikakken sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres. Ɗan wasa Ferran Torres dai ɗan wasa ne, ina ga shekarun shi bai fi 28 ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG shi zai mata madadin ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Goncalo Ramos. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kar magoya bayan ku ku fara cewa kun yi ganganci rabuwa da ɗan wasa Ferran Torres. Ba ku yi ganganci ba. Kun san dai duk yadda za a yi kan a shiga season, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta siyo striker, ko ba ɗan wasa Julian Alvarez ba. Dan yanzu ba ku da wani striker, ko backup ba ku da shi, sai wannan yaron Hamza Abdulkarim, shi ma team B yake bugawa. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ni Sale ina muku kwantar da hankalinku, ƙungiyar ku ya za ta siyo muku striker. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai. Wannan kuɗin ɗan wasa Ferran Torres ne zai taimaka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaba, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Rodri. Magana ta gaskiya, na ji daɗin transfer nan, duk da ma ni ba magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ne, amma ina so ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siya manyan 'yan wasanni, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta siya manyan 'yan wasanni yanda ko in an zo gasar buga El Clasico za a daku ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kar ina ƙara faɗa, kar abin da ya dame ku, dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da plan B, ko bata siyo ɗan wasa Julian Alvarez ba, ina tabbatar muku akwai striker da take hangowa. Akwai rahoton da ya fito, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya gana da wakilin ɗan wasa Lautaro Martinez. Idan ɗan wasa Julian Alvarez ya ƙi zuwa, idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ƙi siyar muku ɗan wasa Julian Alvarez, to akwai rahoton da ya fito ɗan wasa Lautaro Martinez shine plan B. Ɗan wasa Lautaro Martinez ɗan wasa ne mai shekaru 28, kuma ina ga shi yake ɗaukan top scorer a gasar Serie A. Duka duka shekarun shi 28 ne, kuma kuɗin sakin ɗan wasan ma bai fi euro miliyan 80 ba. Kun ga za ku ci moriyan shi sosai da sosai, kuka ba shi kwantiragi na tsawon shekara 5. Ɗan wasa ne mai mugun hatsari. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ɗan wasa Ferran Torres, muna maka fatan alheri, muna maka fatan idan ka tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ka zama wani babban babban striker. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, dan akwai ga da selfish kam. In dai zubar da ƙwallaye ne da zubar da chances, ɗan wasa Ferran Torres a bar maka. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Shine magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke cewa sun wurgar da ƙwallon mangoro sun huta da guda. Kai, abin da ba ku huta da guda ba, sai kun kammala ɗaukar striker kan zan ce muku kun huta da guda. Dan ɗan wasa Ferran Torres har yanzu yana da amfani. Shi ya kawo winning goal a World Cup final tsakanin ƙungiyar tawagar ƙasar Spain da tawagar ƙasar Argentina. Shi ya kawo winning goal. Kun ga ba za ku ce mishi dan wasan gaba ba ne mara amfani. Duk bai kai su irin ɗan wasa Jackson ba. Duk rashin amfani shi bai kai ɗan wasa Jackson ba na Chelsea. Irin su ɗan wasa Liam Delap na Chelsea. Dukkansu dai bai kai su ba. Dan wasa Ferran Torres a babu babu yana cin ƙwallaye da taimako kusan 20 ko 15. Kun ga wannan ɗan wasan gaba ne, kuma kuɗin daidai.
Gaskiya ba buga mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, euro miliyan 50 ɗin yayi bisa kwantiragin shekara ɗaya ya mishi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Ferran Torres, yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta mai da hankalinta ne domin ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyarta, wato ɗan wasa Rodri. Yanzu ƙungiyar muna expecting dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a cikin weekend ɗin da za mu shiga nan. Ina ga a cikin Juma'a, Asabar, Lahadi, ina tabbatar muku da cewa ɗan wasa Rodri zai kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dama idan kuɗi ne matsala, yanzu kun ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta siya ɗan wasa Ferran Torres euro miliyan 50. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan tana so ta ɗauka ɗan wasa Rodri, to ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 80. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana shirye-shiryen gabatar da sabon tayi akan ɗan wasa Rodri, wanda kuɗi ya kai kimanin euro miliyan 70 akan ɗan wasan. Dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, abin da kuka yi daidai ne. Idan wannan tayin bai musu ba, ku bar shi ya dawo a matsayin kyauta. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Dan wasa Rodri, bari ba ku dalilai na uku. Dan wasa Rodri ya tafi raunin ACL. Dan wasa Rodri ya haula shekara 31. Dan wasa Rodri kwantiragin shekara ɗaya ya rage mishi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kun ga bayan da za ku yi ku ce kuɗi kimanin euro miliyan 80 ku ce za ku siyo shi, kun ga bai ba. Kun ga bai ba. Bai yi ba, wanda ku jira shi kawai ya dawo a free agent in dai sun ƙi karɓan euro miliyan 70 nan. Da akwai rahoton da gani wannan shine tayin ƙarshen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta tura akan ɗan wasa Rodri. Kuma hakan ta mun daidai. Hakan ta mun daidai. Ko ina kuna duba capacity ku. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kuna duba capacity ku. Da in ba Rodri bara za ku iya cin La Liga, za ku iya cin kofuffuka da dama. Hasali ba idan ɗan wasa Rodri, ba fata nake ba, misali idan ɗan wasa Rodri ma ya dawo, sai ga ba ku ci gasar Champions League ba. Ta yiwu idan baya nan sai ga kun ci. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, kar wani ya canja mun magana. Misali ne, misali ne, yawwa, sai sa na faɗa haka. Gaskiya na ji daɗin labari nan sosai da sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yanzu na tabbatar da cewa abin da kuke ya kamata. Idan ba za su karɓi euro miliyan 70 nan ba, ku bar shi. Ku bar shi, ba dole. Ku bar shi ya dawo a matsayin free agent. Abu nan da nan yaushe kamar yau da yayi 2027 kam, June 2027. Kamar yau ne, ku jira shi, ku kuɗin ku ya huta, su kuma su yi asara. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Na ji daɗi sosai da sosai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke shawara haka. Idan ya yi wuta ne, ku ba da euro miliyan 75 a kan ɗan wasan nan. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Euro miliyan 75 ma kawai dai sun buge ku ne, amma bayan da aka iya ku bayar. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala rajistan ɗan wasa Yan Diomande a gasar La Liga. Magana ta gaskiya, na ji daɗin labarin nan sosai da sosai. Ina tunanin gaba ɗaya sabbin 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaba ɗayan su ta musu rajistar La Liga. Ina tunanin ɗan wasa Carlos Espi ne ya rage da ba mishi rajistar La Liga ba. Ina tunanin shi kaɗai ne ya rage da ba mishi rajistar La Liga ba. Amma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Kun siya player Karim Adeyemi da Gordon tun kan World Cup kuka siye su. Gordon especially ma Gordon, har yau ban ga kun mishi rajistar La Liga ba. Sai yasa na ce ba siyan ɗan wasan ba ne, rajistar La Liga ne. Ku kuna samun issue da La Liga a batun rajista. Kar ku yi haka wai dan ba cin mutunci ba ne, kuma kun san gaskiya a mako a shekaran da ya gabata yanda kuka sha fama akan rajista. Kun ga ya zama dole yanzu ka dube duk mutum ɗaya ne wanda ba mishi rajistar La Liga ba, kuma ina tabbatar muku da cewa kafin a fara buga gasar La Liga za a mishi rajista, wato ɗan wasa Carlos Espi. Yanzu yaushe muka gama kammala ɗaukan ɗan wasa Yan Diomande? Ina ga satin da ya gabata ne, amma ku dube har mu mishi rajistar La Liga. Kun ga ya zama dole kuma ko Gordon ɗin nan ne rajistar La Liga. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, na ji daɗin haka sosai da sosai. Sannan idan wannan ne shigowanka na farko shafi na na YouTube, ina roƙonka da Allah da ka danna min alamar subscribing da alamar ƙararrawa da alamar liking, domin idan labaran ƙwallon ƙafa ne masu zafi, masu ingantattun labarai, to ka zo shafi na na Sale Mai Madrid. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, a danna mun subscribing mu kai mabiya baya 300. Ina roƙonku da Allah Na gode sosai da sosai da goyon bayan ku. Peace.